Domin wani yana tunanin ai waɗannan Yahudawa mutanen kirki ne, fahimta su ne ba mu yi ba, ai ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Daga cikin musulmi akwai masu wannan fahimtar. To tabbas mai wannan fahimtar shi ta tafi hannun riga da Alƙur'ani. Shi kan dai Allah ya ce ba mutanen alkhairi ba ne, masharanta ne waɗanda ba su da rabo. Wanda annabi ya miƙe ya ce wallahi da za a samu malami bakwai na Yahudu a wannan zamani, a zamanin da annabi yake rayuwa, a samu malaman Yahudawa guda bakwai su musulunta, ya ce to duk Yahudawan duniya sun musulunta. Annabi ya ta wa'azi, aka yi shiga gabas, yamma, kudu, arewa, amma ko ba su imani. To annabi ya gwada musu ayoyi, bayan wucewar shi kuma ga ayoyi na ta bayyanuwa a cikin Alkur'ani. Duk wani bincike da suka yi, wani abu da suka gano, sai su same shi gashi shekara 1400 da suka wuce, har Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi a cikin Alkur'ani. Jiya mai bayanin teleportation of matter, ya za a riƙa tura mutum daga ƙasa zuwa ƙasa, daga bagire zuwa bagire, yanda ake tura saƙo ta waya ko ta intanet, ko yanda za ka tura hoto cikin wayar ka ta fito cikin wayar wani yana Saudiya ko? To haka za a tura ka Saudiya, ba sai ka shiga jirgi ba, ba sai ka hau wani abin hawa ba. Wanda tuni Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu wannan a cikin Alƙur'ani. Relativity of time, creation of time, creation of space. Dukkanin waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya daɗe da karantar da mu su a cikin Alƙur'ani. To sai gashi suna ba da kyaututtuka ga Albert Einstein da makamantan shi, waɗanda suka yi bincike suka gano creation of time and space, relativity, menene menene, ga su ana ba su kyauta. Ga abu a cikin Alƙur'ani shekara 1400 da suka wuce. Idan wanda ya rayu a ƙarni na 20 zai samu kyauta kan ya zo da wani ilimi na kimiyya, to wanda ya rayu a ƙarni na shida fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ya fi kowa cancantar a ba wa'annan kyaututtukan. Bincike har wanda ba su kai gare shi ba, duka suna cikin Alƙur'ani. Dama Alƙur'ani a nan ne ake satan bincike-binciken, a ɗiba cikin Alƙur'ani kuma a ɗiba cikin hadisi, sai a dawo ana alfahari, ana bugun gaba, ana cewa an samu sabon bincike, alhali yana cikin Alƙur'ani, alhali yana cikin sunnar annabi. Kuma sun san da haka. Shine matsalan Bayahudi, ya san gaskiya kamar yadda ya san ɗanɗan da ya haifa, ya san gaskiya kamar yadda ya san mahaifiyar da ta haife shi da mahaifin da ya haife shi, a haka ya san gaskiya, amma ko ba shirye yake da ya bi gaskiyar ba. Wannan shine mafi girman shari na waɗannan Yahudu. Sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma don ƙoƙarin su saba mishi, su zo da wani abu wanda zai ƙaryatawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda zai kauce mutane daga bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai suka shiga, suka fita, suka fito da wasu abubuwa da suke kira theories of organic evolution. Waɗannan shiririta da tatsuniyoyi na su Charles Darwin, na su Erasmus Darwin, na su Alfred Russel Wallace, na su Jean Baptiste Lamarck da makamantansu. Aka zo da waɗannan tatsuniyoyin cewa Allah ba shi ya halicci duniya ba, Allah ba shi ya halicci mutane ba, ga baki daidai ma babu Allah. Ba sai an ce akwai Allah ba sa'an nan ne ake tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai sai ka yarda da Allah sannan ake maganar annabi ko? To ba ma yarda da Allah ba kenan. Kaga ba maganar yarda da annabi.
Suka tusa wannan cikin ilimin kimiyya, suka mayar da shi wajibi ga da yawa daga cikin masu karatun ilimin na kimiyya sai ka biyo kan magana ta Darwin's. Abinda duk aka gina sai a koma ma Darwin's, ai mutane asalinsu daga bire ne, su kuma biran asalinsu daga kaza ne, daga kaza ne, har a koma lokacin da halittun duniya daga wata halitta ƙwara guda suka samu asali. Wata halitta ce ƙwara guda wadda daga nan kare ya fito, daga nan jaki ya fito, daga nan doki ya fito, daga nan kura ta fito, zaki ya fito, giwa ta fito, kiyashi, ƙadangare, wannan maciji, ɗan adam, duk kakanmu ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Mu kan abin da muka sani mahaliccin mu ɗaya dai, amma kakanmu mu ya Adam shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. An halicce mu ne daga Annabi Adam da matar shi Hawwa. Mutum bai taɓa zama biri ba, mutum bai taɓa zama waɗannan abubuwan ba. To amma alhamdulillah, kullum bincike-bincike sai ƙara fitowa suke yi da abin da ke karantar da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Wannan ilimin na Albert Einstein na relativity of time and space ya karantar da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Haka ma quantum physics, wanda shine da quantum physics da kuma physics na relativity na Albert Einstein su suka samar da modern physics. Dukkanin waɗannan sun tabbatar da cewa babu shakka Alƙur'ani littafin Allah ne. Domin ko in ba littafin Allah ba ne, ya za a yi mutumin da ya tashi a cikin hamada a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 1400 da suka wuce ya iya zuwa da irin wannan ilimi? Tabbas wannan yana tabbatar da littafin Allah ne Alkur'ani, babu ko shakka. Bisa ga wannan gaskiya take ta bayyanuwa kullum cewa kuma wannan tatsuniyar ta su Albert Einstein ƙarya ce, ba ta da mashiga a cikin ilimin kimiyya. Ƙarya ce aka ɗauko aka garwaya ta da ilimin kimiyya. Har ma yanzu sun yi wani abu da suke kira neo-Darwinism. An yi ma Darwin's gyaran fuska. Gama gyaran fuskan za a yi, askin ba zai yi kyau ba, sai an yi kwalkwabo ga baki ɗaya an aske Darwin, sa'an nan ne abin zai fito yadda ya kamata ya fito. Lokacin da scientists za su tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. An ce Albert Einstein shine mafi girman malaman kimiyya na ƙarni na 20. To amma kuma gashi shi ma kai ne yana cewa ya tabbatar da akwai Allah. Ya tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Sir Isaac Newton shine uban 'yan kimiyyar duniya suka ce ga tarihin ɗan adam gabaki ɗaya, shi ma ya ce ya tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. To amma yanzu saboda ba a son abi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a son abi gaskiya, sai aka yi watsi da addinai gabaki ɗaya, aka ce a babu ma addinai, addini ma babu shi don babu ma Allah, duniyar babu wanda ya halicce ta. Duniya da muke rayuwa a cikinta, ka kalle ta, ka kalli yanayinta, a ce ba wanda ya halicce ta. Mai faɗin haka ko ya fi kowa cancanta a bashi gado a psychiatry. Wallahi ya fi kowa cancantar a bashi gado a psychiatric hospital, domin ku ya fi kowa hauka. Ka dibi faɗin duniyar nan, ka dibi abin da yake cikinta, ka ce babu wanda ya halicce ta, ita ta halicci kanta. Amma har yau mun kasa samun koda keke ce, keke wannan wadda ta halicci kanta. Kai ragga ma ya ɗinka kai dai ya yi taggo da wando da babbar riga, ba wanda ya ɗinka, a raggan shi ya ɗinka kai ne, har yau ba a samu ba. Amma kuma sai a samu duniya, ka dubi yadda take, ka dubi sararin samaniya, ga rana ga wata, babu wanda ke saba yadda aka tsara mishi. Sannan a ce wai waɗannan abubuwan su suka halicci kansu. To dama Allah ya tabbatar da wala in ataital lazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Duk fa abin da zaka zo musu da shi na gaskiya ba za su bi alƙiblarka ba. Kai hasali ma idan manzanni suka zo musu da gaskiya, Suka ji ba su da buƙatan gaskiyar, wallahi yunƙuri suke na su kashe manzannin.